Wannan kuma da Allah sai mutum sai matsi ya takura maka, ko azzalimi yana nema ya zalunce ka, ko ya zalunce ka, ko bayan ya zalunce ka yana musun ya zalunce ka, ko kuma da ya zalunce ka yana maka gadara in ka isa kai abin da za ka yi, kuma ya zama baka da ƙarfi, baka da yadda za ka yi da shi sai ƙarfin Allah kawai. Ai an fahimta. Maƙiyi ya takura ma ko ya zalunce ka, kuma har ma ya maka yana challenging ɗinka, yana maka tahaddi. Ma'ana in ka isa kai abin da za ka yi, ko in ka isa kai masa abin da za ka iya yi, ko ka gaya wanda za ka gaya wa, ko an fi an ƙwace kuma an fi ƙarfinka ga wanda ya tsaya maka, da maganganu makamantan irin wannan. Eh, saboda haka duk wani nau'i na zalunci da aka maka kuma sai aka gwada maka baka isa ba, aka ci mutuncinka bayan an zalunce ka, ba wani nuna risinawa, babu baka haƙuri, ba wannan a'a, sai miyagun maganganu da shauransu, abin ya fusata ka. To irin wannan da Allah idan an ji ba kawai da ɗan yi maka abin da bai taka kara karya ba ka ɗau wannan aiki. A'a, sai an maka haka, ana an cuce ka kuma ba da haƙuri, sannan kuma ana bin ka da miyagun maganganu da gadara da isa. Ta to wannan kuma to sai ka lalubo wannan aikin, sai ka zo ka buga wa mutum, sai ya gane cewar ka dai koya masa karatu. An fahimta, in ka koya masa karatu gaba, in yana maka ya daina raina mutane, in yana maka kallon wani haka haka ko baka da abin da zaka iya yi, sai ya zama na kaya hakan kuma sai ya shiga taitayinsa. Da Allah a fahimci sharaɗin kamar yadda na warware shi ɓaro-ɓaro. Kada da an maka abu kuma kawai shi kenan ka je ka ɗauko lazimi kai mai ka samu isimi na abin nan. Da Allah ba haka ake ba, sai an kai irin wannan gaɓar za ka yi aikin. A kula, a kula, a kula. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa ala ma tawfiqi illa billah. Baya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan aiki sunan Allah ne al'adulu. Subhanallah. Allah ya mana liɗifi. Allah ya kiyaye mu adalcin Ubangiji. Eh, saboda shi adalcin Ubangiji in aka maka ba za ka sha ba. Saboda shi adalci na Allah shine wato ya maka abin da daidai abin da kai ai maka. To ka ga abubuwan da muka yi aka ce za a yi mana, ai abin ba kyau. Eh, mun fi so mu shiga falalar Ubangiji, Allah ya sa mu cikin falalarsa. To shi yasa suna ne na jalala, shi yasa na muku kashedi da Allah, in mutum ba wani irin zalunci aka yi ma mugun zalunci kuma aka nuna maka baka isa ba, to ba ruwanka da wannan aikin. To shi wannan suna ana zama da niyya sai a karanta shi ƙafa 5616, ƙafa 5616. Haka za ka zauna zama ɗaya, ka kalli gabas ka yi, ka ɗaga hannu ka gaya wa Allah abin da aka yi maka. Yauwa, ka nemi adalcin Ubangiji akan wanda ya zalunce ka. To abin ba zai mai kyau ba, Allah ya kiyaye mu. Haka dai ake kiyaye zalunci, Allah ya kiyaye mu, Allah kuma ya yafe mana albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'assalam.